شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلامه على عباده الذين اصطفى، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwana mahalatta wannan masallaci, mahalatta wannan karatu na musamman da muke yi saboda karatowa ko kusan shigan watan Ramalana, ina mana sallamar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna karatun cikin littafin 70 mas'alatan tata'allaqu bisiyam, mas'aloli 70 da suke da alaka da azumi da hukunce-hukuncensa. A satin da ya gabata ko a darasin da ya gabata mun yi bayani akan yanda ba a so mai azumi ya ringa yasasshiyar magana da ashariya, don hakan zai iya ɓata masa azuminsa, ya ruguza masa azuminsa. Yau za mu tashi daga inda Malam Salihul Munajjid ke cewa Allah ya skhaba li qawlihi sallallahu alaihi wa sallama. Mai azumi ba shi ba faɗa, ba shi ba ɗaga murya, ba shi ba ihu, ba shi ba kururuwa, ba shi ba zage-zage, in dai yana so ya yi azumi irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi azumi, ko in yana so ya bi karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ku sani cewa duk wani aikin da mutum ya yi gaban kansa bai yi irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi ba, ko da ya sha wahala ya yi aikin da yawa, to ya sani ba zai samu lada ba, ko da ku ya yi ikhlasi. Domin mutaba'a wajiba ce, bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin dukkan ayyuka, ka yi koyi da shi, ka yi yadda ya yi, wajibi ne, kuma ɗaya ne daga cikin sharuɗa guda biyu waɗanda dole sai an cika su gabanin aiki ya samu karbuwa a gurin Allah. Manzo Allah ke cewa wa in imri'un qatalahu aw shatamahu falyaqul inni sa'imun, inni sa'im. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa in imri'un, idan wani mutumi qatalahu ya zo ya fada shi da fada, ya hau shi da duka ko ya hau shi da sara, aw shatamahu ko ya zage shi da baki, falyaqul inni sa'imun, inni sa'imun, ya ce ina azumi, ina azumi. Imam Bukhari ya rawaci wannan hadisi. Malam ya ce fawahidatun tazkiran li nafsihi, cewa da yi na farko inni sa'imun, ya tuna wa kansa cewa fa azumi nake yi, saboda haka ina cikin wani yanayi ne na musamman. Dan yan uwana, daga cikin abin da zai gwada mana wato azumi abu ne na musamman, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Ubangiji da kansa ke cewa a cikin hadisi na kudusi cewa azumi nawa ne, ni ne zan ba da ladansa. Kowane aiki daga cikin ayyukan bayi, mala'ikun nan guda biyu, ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, kiraman katibina ya'lamuna ma taf'aluna. To in lokacin azumi ya zo ba su hutu ake yi, amma za a ba su hutu ne kan rubutun ladan azumi. Ubangiji da kansa ke ba da ladan azumi. As-sawmu li wa ana ujzi bihi, azumi nawa ne, ni nake ba da ladansa da kaina, in ji Ubangiji subhanahu wa ta'ala, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba da labari. Saboda haka dan wani ya zage ka ko ya baka a shari'a kada azumi, kace masa inni sa'imun, inni sa'imun, cewa da kai na farko ina cikin azumi, ka ƙara tunatar da kanka wannan yanayi da kake ciki mai alfarma. Wal ukhra tadhkiran li khasmihi, Ta biyun kuma da ce inni sa'imun, yana ma wa'azi ne wa shi mutumin da ya zage shi ko ya masa batanci ko ya tsokane shi cewa ka sani ina azumi, ko kai ma baka azumin ne. Kaga ya tunatar da kansa ya kuma tunatar da dan uwansa, sai ya zamto cewa reshe ya juye da mujiya. Maimakon a ce da aka tsokane shi in ya rama shi kenan sun zuza sun zamto ɗaya, sai ya mai da wannan yanayin ma ya koma masa ya yi amru bil ma'arufi wan nahyi anil munkari. Wallahu ta'ala a'lam. والناظر في أخلاق عدد من الصائمين يجد خلاف هذا الخلق الكريم فيجب ضبط النفس. Malam ya ce cewa ba ma a ƙasar mu ba, kowane ƙasashe ma idan ka duba halin waɗanda suke azumi, da yawa daga cikinsu za ga ba sa iya kiyaye wannan abun irin kiyaye wadda ya kamata. Ya kamata, in ji malam, kowa ya kula ya ga ya wato fi ƙarfin ransa. Wa kadhalika isti'malu sakinati, ya kuma zamto cikin nutsuwa. Wa hadha ma tara aksuhu fi sur'ati sa'iqin al-jununiyya inda adhan al-maghrib. Yake cewa ana cewa in ana cikin azumi mutum ya zamto cikin nutsuwa, cikin sanin ya kamata, ko duniya ta sani cewa yana cikin yanayi na musamman. Amma malam ya ce musamman lokacin da lokacin shan ruwa ya doso, za ga kowa na ƙoƙarin komawa gida, irin yadda masu abin hawa ke rangada gudu suke tafiya, wato suna wuce iyakar da aka abin tsagawa mai tafiya a cikin gari yayi. Yake cewa wannan zai iya baka amsar cewa ba sa cikin nutsuwa. Ka sani cewa ko kana cikin azumi ka je kai gudu ka kashe kanka da kanka, kun sani wannan na da matuƙar hatsari, yadda mutane ke gudu da abin hawa, musamman a ƙasa irin tamu, a irin gari irin namu, yan uwana, da ma sauran garuruwa, musamman yadda yan acaɓa suke ganganci. Don Allah, fi sabilillahi, bayan Allah, mutum yana tafiya akan mashin kuma ya ɗauko tsumma wai yana goge wato tayar mashin ɗinsa. Don Allah, wannan in ya faɗa haka ya mutu, ba kwa ganin ya yi kama da hadisin nan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ke cewa wanda ya gangaro daga guri mai tudu da gangan ya mutu, to ya zai ci gaba da gangarawa har wutar jahannama? Wanda yan uwana kuna ganin ke irin wannan abun ba zai shiga cikin wannan zance na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Qur'ani da yake ce ya ce mana wala tulqu bi aydikum ila tahalukati wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin. Kada ku ringa ɗaukan kanku da kanku kuna jefawa zuwa halaka, ku kyautata, lalle Allah na san masu kyautatawa. Malam ya ce adamul ikthari min al-ta'ami, ba a so mutum a azumi ya yawaita cin abinci. Ka san wani yanda ka san ana gasar cin abinci a cikin azumi, haka za ka gani mutane abinda in a wajen azumi na shi da iyalansa za su yi kwana 2 ko 3 suna ci, sai ya ga a azumi ga wannan soyayye, ga wannan gasasshe, ga wannan dafaffe, ga fried, ga jollof, ga white rice, ga salad, ga fruit salad, ga mix, ga wane ne, ga wane ne. Kai ɗayanka. Ba na ce mutum ya haɗa mai ko balance diet ake ce masa ko wannan abun haramun ba ne ba. Ai mun karanta da ku a nan masallacin lokacin da muke karatu littafin Ash-Shama'il Muhammadiyya na Imamu Tirmidhi, da muka zo bayani akan abincin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, me muka ce? Abin da muka karanta na hadisan, sai mu ga da kanku mu da kanmu muka yi wa kanmu hukunci cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana da balanced diet. In ya ɗauki wani group na daga cikin abinci, sai ga kuma ya hada da wani group, duk da cewa wancan lokacin ba an gano wannan abinci ne wanda yake protein, wannan kaza ne, wannan kaza ne ba. Amma shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ce na musamman ne, kuma wato abun koyi ga musulmi yana cikin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai shi yasa sai dai a ci gaba da yin bincike ana gano wato kasantuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gagara ba ɗau gagara koyo sallallahu alaihi wasallam, saboda yadda lamuransa ke dacewa da daidai a komai. Malaka cewa Hadisi ya zo, ma mala abnu adama wi'a'an sharran min batnin, cewa wato dan adam bai cika wani abin da yake sharri ne gare shi wajen cika shi ba, ya cika shi tam tam kamar yadda ke cika cikinsa. Ba wani amfani mutum ya cika cikinsa tam tam. Rawahu Tirmidhi, Imam Tirmidhi ya rawaice shi. Wa qala hadha hadithun hasanun sahih. Wal aqilu innama yuridu an ya'kula li yahya la an yahya li ya'kula. Mutum mai hankali wanda ya san ciwon kansa, wanda ke lura da lamarinsa don kyautata makomarsa, shine wanda zai ringa cin abinci don ya rayu, ba wai wanda shi yana raye ne don ya ci abinci ba. Kun gane bambanci tsakanin guda biyu? Wani kawai shi yana ganin morewa shine ya ci abinci ya more, ko ba haka ba? Musamman ba mu a irin ƙasa tamu, wanda za a ga wani mutum idan an kawo abinci, abinda inda mutane sun zauna sun yi hankali, sun nutsa a cikin hankalinsu, hayyacinsu, kowa zai ce ishe shi, amma sai afka da warwasu ana wawa. Ni ban taba ganin al'ummar da ke wawa in ba al'ummata ba. Jama'a na, ku gane mini hanya, akwai gyara a cikin lamarinmu fa, ba daidai bane ba. Ya kamata mu zamto masu mutunci, masu kima, masu sanin ciwon kanmu. Mu daina mai da kanmu wato wasu gidadawa, wasu waɗanda can gaso rogo a ba ku bawo, waɗanda ba san ciwon kansu ba. Ba daidai bane ba. Hatta cikin karin maganganunmu da muke yi na yau da kullum ya kamata a gyaggyara. Akwai wasu abubuwan da ba daidai bane ba. Bayin Allah, in gemun dan uwanka ya kama da wuta, ta yashi kashewa. Dan uwana, ba ka shafa wa naka mai ba ruwa ba. Wannan karatun bai da kyau. Hadha hadisun da'if, hadha hadisun mawdu, sharru da'if al-khabar al-mawdu. Wannan da'if hadisi ne mawdu'i, hadisin ƙarya ne, it's a fabricated hadisi. Bayan Allah, malam ya ce wa qad ingamasa nasu fi suni anwa'i ta'ami, mutane sun kutsa wajen ganin wato kawai banda shirye-shiryen abinci, wa tafannun fil atbaqi, da kuma wato kowa na ganin cewa ya kamata ya samar da abinci kala-kala, wato abin burgewa in za a sha ruwa a gidansa shine ya zo a samu abinci barjak, ko da ba za a iya cinyewa ba. Har ma watan Ramalana wasu suka yi ƙoƙarin mai da shi a matsayin watan ci da sha da cika ciki. Wa ya faɗa maka? Babu hadisi ɗaya, babu aya ɗaya, babu wani zance ɗaya da ya zo akan cewa akwai wata falla ta musamman da Annabi ya faɗa ko Musulunci ya tanadar ga wanda ya ci abinci daban-daban ko kala-kala ko ya ƙara abincin gidansa a watan Ramalana. Watan Ramalana watan ibada ne. Watan Ramalana ba watan ciye-ciye ba ne ba. Bayan Allah, muna cikin karatu sai Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar mana da ruwan sama. Allahumma sayyiban nafi'a, Allahumma sayyiban nafi'a, Allahumma sayyiban nafi'a, Allahumma sayyiban nafi'a. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الإسلام على خمس، خمسة أركان في الدين: صوم وصلاة وزكاة، حج والشهادتين، شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله، إقامة الصلاة، إيتاء الزكاة.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Yan uwana, a cikin karatun da muka yi baya mun taɓo bayani ne akan yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake kasancewa a wannan wata mai tarin albarka. Yana daga cikin abin da malam ya ambata mana a wannan littafi da ake so mai azumi ya lizimce shi, ya kula da shi, ya ba shi muhimmanci a watan Ramalana: aljudu bil ilmi wal mali wal jahi wal badni wal khulqi. Ana so mutum ya ba da kyautar iliminsa, kada kuma dan watan Ramalana wata ne na ibada, kai mai karatu da karantarwa ka ce ba kai ba yin tafsiri. Wal mal, mai kuɗi, mai mawadaci, mai hali, shi ma ya ba da dukiyarsa.
Wal jah, wanda yake da dama ta mulki, yake da mukami, yake da isa da ta cewa a cikin al'umma, ya yi amfani da damarsa shi ma ya kyautata wa mutane. Wal badan, majiya ƙarfi su ma su yi amfani da ƙarfinsu don ba da gudunmawa. Wal khuluq, masu hali mai kyau da ɗabi'a su ƙara, masu kyau su ƙara da wanka a wannan wata. Wa fi sahihaini, ya zo a cikin Bukhari da Muslim, an nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam, daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce: kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ajwadu nas bil khairi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya fi kowa ba da kyautar dukiya. Wa kana ajwadu ma yakunu fi Ramadana. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama in ka gan shi a watan Ramadana, ai kyautarsa tana ƙara bunƙasa ne ta ɗara sauran watanni. Hina yalqahu Jibril, musamman ma lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gamu da mala'ika Jibrila, domin kun san mala'ika Jibrila yana saukowa su bitar Alkur'ani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a watan Ramadana. A wannan bitar ne idan manzon Allah ya ji mala'ika Jibrila bai karanta masa wata aya da da ana karantawa ba, sai ya san cewa yanzu wannan ayar an shafe ta, ko an canja mata matsuguni, ko an gyara ta. Wa idza baddalna ayatan makana aya yamhu Allahu ma yasha'u wa yuthbit ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw mithliha alam ta'lam anna Allaha ala kulli shay'in qadir. Wa kana yalqahu fi kulli laylatin, yana gamuwa da ganawa da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ne a kowane dare min Ramadana, na watan Ramadana. Fayudarisuhu alqur'ana, sai ya tattauna ya koyar da manzon Allah, su yi musaffa, su yi bitar Alqur'ani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk abin da aka saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na baya, sai mala'ika Jibrila ya tisa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Idan manzon Allah ya ji mala'ika Jibrila bai karanta wata aya da da yana karantawa ba, ya san cewa an shafe ta kenan. Fala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama a lokacin, saboda abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ke ciki na farin ciki da karsashi, in ka gan shi na ba da kyauta, ajwadu bil khairi min ar-rihil mursala. Manzon Allah na ba da kyauta sama da yanda sakakkiyar iska ke miƙa me wato iskarta. Ta yana ba da kowa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana ba da kyauta, kyauta irin ta wanda baya tsoron talauci. Wani mawaƙi ke cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance, la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, khanatni dhakirati ma qala la qattu illa fi tashahhudihi, laula tashahhudu kanat la'uhu na'am. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama in aka ce masa akwai, in dai akwai zai miƙo sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah baya riƙe hannu. Fa kaifa bi unasin istabdalu al-juda bil bukhli wan nishata fi ta'ati bil kasli wal khumuli, fala yutqinuna al a'mala wala yuhsinuna al mu'amalata mutadarri'ina bis siyam. Malam yake cewa to in manzon mu haka yake, to yaya ina matsayin waɗanda suka canja kyauta da rowa, suka maida wato lokacin da ya dace a ce ana nishaɗi da karsashi wajen bauta ma Allah, amma sai ana yin kasala, ba sa kyautata ayyukansu, sun maida mummuna ya koma kyakkyawa, kyakkyawa ya koma mummuna, suna ƙoƙarin kafa dalili cewa wai suna cikin yanayi ne da hali na azumi. Malam ya ce wal jam'u bayna siyami wal it'ami min asbabi dukhulil janna. Mutum a ce yana azumi yana kuma ciyar da masu azumi, ɗaya ne daga cikin abubuwan da suke saurin kai mutum aljanna, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa: inna fil jannati ghurafan yura zahiruha min batiniha wa batinuha min zahiriha. Manzon Allah ke cewa a cikin aljanna akwai wasu ɗakuna kantama kantama, yura zahiruha min batiniha, ta cikin ɗakin ana ganin bayan ɗakin, ta bayan ɗakin ana ganin cikin ɗakin. Wannan sai aljanna.
Har yanzu babu wani ginin da daga ciki ana ganin waje in dai ba kyamara aka saka ba, ko daga wajen ana ganin ciki in ba kyamara aka sa ba. Amma wani abu sai aljanna. A'addaha Allah ta'ala, Allah ya tanadar da waɗannan ɗakuna ne liman at'ama ta'ama, ga wanda ya ciyar da abinci, wa alanal kalama, ya kyautata zance, wa taba as-siyama, ya zamto yana bibiyar yin azumi, wa salla bil laili wan nasi niyamun, yayi sallah cikin dare mutane kuma na sharara barci, shi ya nemi yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan ɗakin na masu irin waɗannan halayya ne. Imamu Ahmad da Ibn Khuzaima, Malam Albani ya ce isnadin wannan hadisi mai inganci ne. A wani hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce man fattara sa'iman kana lahu mithla ajrihi ghaira annahu la yunqasu min ajri sa'imi shay'un. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce man fattara sa'iman, duk mutumin da ya buɗe bakin mai azumi ya ciyar da shi, da zai buɗe baki ya buɗe masa baki, yana da kwatankwacin ladan wanda ya azumi, sai gaira annahu la yunqasu min ajri sa'imi, ba wai za a raga ne daga ladan mai azumin shi a bashi ba, wani lada Allah zai enacting, zai kirkira na musamman a ce an baka saboda ka buɗe bakin mai azumi ka ciyar da shi. Wallahu ta'ala. Qala Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah, Ibn Taymiyyah ya ce wal muradu bi taftirihi an yushbi'ahu, abin da ake nufi da wanda ya buɗe bakin mai azumi, ai ana nufin mutum ya ciyar da shi ya ƙosar da shi. Kada ka ɗauka cewa irin yadda wasu ke yi, sai su zo bakin masallaci da dabino suna rabawa mutane, wai suna so duk wanda ya buɗe bakinsa da dabinansu ya sa sun samu ladan buɗe baki mai azumi. Wannan cuwa-cuwa ne a wajen ciyarwa. Abin da ake nufi wanda ya buɗe bakin abin mai azumi, wanda ya ba shi abinci har ya ci ya yi tatil ya ƙoshi, shine zai samu ladan wanda ya buɗe bakin mai azumi, ba wai mutumin da ya ba mai azumi a wani ɓaran kankana ko ɓaran dabino ko wani guntun lemonsa ba. Kun fahimce da kyau? Saboda haka in za ku ba wa Allah subhanahu wa ta'ala rance, ku ba shi cikakken rance, kada ku yi rowa. Wallahu ta'ala a'lam. Yan uwana masu ganna da sauraro na mahalatta wannan karatu, saboda yau muna karatu ruwa na ta sauka mana, na tabbata cewa kuma da kaɗan kuke jin abin da ƙyar kuke jin abin da nake faɗa. Ina gani ya kamata mu dakata a nan gurin, sai in Allah mai kowa mai komai ya kai mu sati ko rana ta gaba sai mu ɗora. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
سرور فيك العطايا والأجور، يا مرحبا يا مرحبا زين الشهور. رمضان رمضان